Masu kallon mu, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya taƙaice.
Shugaba Barack Obama ya fara tattaunawa da shugabannin ƙasashen Larabawa na yankin tekun Farisa akan magance zaman doya da manja da kuma gano barazanar tsaro. Cibiyar tsohon shugaban Amurka Roosevelt ta karrama shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel da wata lambar yabo ta 'yanci saboda ƙoƙarinta na wanzar da zaman lafiya da tsaro a Turai. Prime Minister David Cameron ya taya Sarauniya Elizabeth ta biyu murnar cikar shekaru 90 da haihuwa, yana mai bayyana ta a zaman ginshiƙin ƙasar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta nemi sabuwar gwamnatin Ukraine ta aiwatar da ƙarin sauye-sauye cikin kwanaki 100 domin ta samu wani sabon tallafin na Euro miliyan 600. Wata ƙungiyar agaji ta ce ana samun ƙaruwar rahotanni na cin zarafin jinsi ko tashin hankali a sansanonin 'yan gudun hijira da ke bakin iyaka a Girka.
Labaran duniya kenan, assalamu alaikum.